Sashen Hausa na Radio France International ake saurari akan mita 16.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Sauraro, barkanmu da yammaci da fatan mun wani lafiya, ga kanin labaran. A Najeriya, shugabannin adawa sun nuna damuwa kan barazanar da demokuraɗiyya ke fuskanta. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta nemi ECOWAS ta buɗe hanyoyin tattaunawa da ƙasashen AES yayin da wa'adin ficewar su ke cika gobe. 'Yan tawayen M23 sun fara fuskantar turjiya daga dakarun gwamnati da 'yan sa-kai a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Hukumomi a Amurka sun sanar da kame bakin haure sama da 3,000 tun bayan kama aikin Trump. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya bayyana fargaba kan yadda dimokuraɗiyyar ƙasar ta kama hanyar rugujewa saboda yadda ya ce gwamnati ke tursasawa jam'iyyun siyasa. Atiku ya ce bai dace ba yadda kotuna ke bayyana wanda ya samu nasarar zaɓe maimakon jama'ar da suka kaɗa ƙuri'a. Sakataren tsare-tsare na jam'iyyar APC mai mulki Suleiman Muhammad Argungu ya mayar da martani akai inda yake cewa.
To ai sai a faɗi da cewa yanzu wane ne ya ci takarar gwamna amma gwamnati ta yi amfani da shi ta karɓe. Ai wannan gwamnati an yi zaɓe a Bayelsa, an yi zaɓe a Kogi, an yi zaɓen gwamna a Imo State, amma a Imo State ɗan takarar APC da kenan shi ya koma cin zaɓe. A Kogi State ɗan takarar da jam'iyyar APC ta ƙaza shi ya gaji wanda ya gada ɗan APC ya ci zaɓe. Amma a Bayelsa State ɗan takarar jam'iyyar APC bai ci zaɓe ba. To kaga da gwamnati ita ke amfani da wannan dama na kotuttuka a karɓa zaɓe. Da Bola Ahmed Tinubu ya amfani da girman shi na zama shugaban ƙasa ya sa kotu ta karɓa zaɓen nan da aka yi ma Bayelsa State gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a ba jam'iyyar APC. To saboda haka wannan shafe faɗi ne, ya faɗi abin da yake son faɗi, amma ba ya iya kawo wani misali ɗaya ko ai zaɓen gwamna a jihar Kano kuma kowa yana ganin da cewa jam'iyyar APC ita ci zaɓe. Amma da aka je kotu kuma aka kada jam'iyyar APC, ai mun yi haƙuri.
Sakataren tsare-tsare na jam'iyyar APC mai mulki Suleiman Muhammad Argungu. Ministan harkokin waje a Najeriya Yusuf Tuggar ya ce ƙasar na da ƙarfin tattalin arziki da za ta iya ɗaukar nauyin tafiye-tafiyen shugaba Tinubu da yake yi akai-akai tun shigarsa ofis. Duk da irin sukar da gwamnatin Tinubu ke sha daga 'yan ƙasar kan irin yawan tafiye-tafiye da yake yi da shi da mukarrabansa a wani yanayi da ake fama da matsin tattalin arziki. Ministan ya ce akwai buƙatar ƙara yin tafiye-tafiye saboda alfanun da ke tattare da hakan wajen ci gaban ƙasa. Ministan harkokin jin kai na Najeriya Nentawe Yilwatda ya bayyana cewa wasu 'yan siyasa da ya haɗa da wasu gwamnonin ƙasar na shirin dabaibaye harkokin gwamnatin tarayya na samar da tallafin kuɗi kai tsaye ga talakawa. Comrade Nasir Kura ɗan ƙungiyar fararen hula ne a Najeriya ya yi mana tsokaci.
Zargi na minista abu ne wanda ke ko da ba a kama 'yan siyasa ko kuma shugabanni kuru-kuru da wannan hali ba, a mutane a baya sun ga inda in an zo aiki na gwamnati, musamman abin da ya shafi irin wannan abu na taimakawa ko kyautatawa jama'ar ƙasa, taimakawa 'yan ƙasa, ba su wa'yansu abubuwa na dama ko na tausaya ko na tallafi, za ka ga 'yan siyasa ko masu madafun iko sun yi uwa sun makarbiya sun kuma danne abin. Ya zama ya koma maimakon a ce an wa duk 'yan ƙasa bai ɗaya ba tare da an yi la'akari da siyasa ba ko kuma ƙungiya ko kuma jam'iyya, za ka ga 'yan siyasa musamman masu gwamnati a jiha ko kuma a yanayin da ake wurin da ake magana, za ka ga sun dafe, sun karɓe, sun zama su ne kawai suke wa mutanensu, kuma sun karɓe abin ya zama maimakon na mutanen jiha gaba ɗaya sai zama ya zama na 'yan jam'iyya.
Comrade Nasir Kura ɗan ƙungiyar farar hula a Najeriya. Jami'an kiwon lafiya a jihar Katsina da ke arewacin Najeriya sun yi barazanar katse ayyukansu saboda matsalolin tsaro da ma walwalar ma'aikata. Ƙungiyar ma'aikatan jinya da ungozoma a jihar ta ce za su tsunduma yajin aikin sai baba ta gani idan har gwamnati bata biya musu bukatunsu ba zuwa lokacin kammala yajin aikin gargaɗi na kwanaki 2 da zai ƙare ranar Alhamis. Ƙungiyar ƙasashen Turai ta EU ta buƙaci ECOWAS ta sake buɗe ƙofar tattaunawa da ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso domin ganin sun sauya matsayarsu dangane da ficewa daga cikinta.
Wannan ya biyo bayan cikar wa'adin ficewar ƙasashen gobe 29 ga wata. Mai magana da yawun shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wato Abdulaziz Abdulaziz, ya bayyana mana matsayin Najeriya kan lamarin.
Muna ƙara jaddada cewa Najeriya a gwamnatance ba mu ji daɗi ba ƙwarai na wannan yunkuri na ficewa daga ƙungiyar ECOWAS, domin al'ummomin wannan yanki al'umma ɗaya ce, in banda Turawan mulki da suka zo suka rarraba mu, ma akwai alaƙa mai ƙarfi da 'yan uwantaka, balle kuma in aka yi magana musamman arewacin Najeriya da kuma Nijar. Mu a san kanmu shine su yi ƙara nazari sosai su kuma saka so da ƙaunar al'umma a gaba, domin idan wannan abin aka ci gaba aka aiwatar da shi, al'ummomin ƙasashen nan namu talakawa su ne kusan za su fi shan wahala, musamman ganin irin yadda ake da alaƙa da daɗiya ta auratayya ta cinikayya da ake yi yau da kullum. To ya kamata a sake nazari, tunda akwai lokaci da aka sake ɗibawa daga nan har zuwa tsakiyar wannan shekara, wato zuwa watan Yuni, da ake sa ran waɗannan ƙasashe su yi tunanin ƙara dawowa dai cikin wannan ƙungiya.
Mai magana da yawun shugaban Najeriya Abdulaziz Abdulaziz. Ministan harkokin cikin gida a Nijar ya bayyana cewa bayan wani bincike da aka gudanar, an bankaɗo yadda aka yi wata almundahana da rubda ciki da dukiyar jama'a a cikin ƙananan hukumomin ƙasar Nijar. Nasiru Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
A wata hira da aka yi da ministan harkokin cikin gida a gidan talabijin ɗin ƙasar, ya ce an yi barna a ƙananan hukumomi da dama. A da'irar birnin da Magaram ne lamarin ya fi muni, inda sama da miliyan 355 suka salwanta, lamarin da harzuka masu yaƙi da cin hanci da rashawa da masu kare dimokuraɗiyya a ƙasar. A kaɗan daga cikin barnar da aka tafka a ƙananan hukumomi da minista janar ɗin Muhammad Tumba ya nuna, ya ce takardunsu sun iso gare shi ne inda suka nuna sama da miliyan 1000 ne aka salwantar.
A rahoton ƙarshe, misali a Urafan miliyan 169 ne ta salwanta, a Walelewa miliyan 287, a garin Zandar miliyan 355, kuɗin da ya kyautu a rama su saboda mutane sun yi yanda suke so da dukiyar jama'a.
To ko yaya ƙungiyoyin da ke yaƙi da cin hanci suka ji? Adamu Umaru shine shugaban tawagar 'yan jaridun da ke yaƙi da cin hanci a Nijar, ya kuma bayyana cewa.
Mu a wajenmu ya kamata ya yi aiki da doka kenan, ko ka biya kuɗin ya kamata sandan doka ya buge ka, a yi musu hukunci wanda ya kamata daidai da laihin da suka yi.
Fallasar wannan lamari dai ya sanya gwiwar masu burin tabbatar da tsarin cin gashin kan yanki. Yahaya Badamasi ya bayyana cewa.
Fatan mu a nan gurin shine kasance an sa wannan da'irori a cikin haƙƙinsu domin a yi aikin nan cikin adalci.
A yanzu dai an sanya ido a ga yadda gwamnati za ta tunkari wannan al'amari don tatso kuɗaɗen da aka yi da ciki da su a ƙasar. Nasiru Sani, Lagos, RFI Hausa.
To ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. A yau Talata a birnin Goma na gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ana iya ganin gawarwakin mutane a kan tituna, kana asibitoci sun cika sun batse da waɗanda suka ji rauni bayan da 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda suka fuskanci turjiya daga dakarun gwamnati da ma mayaka masu goyon bayan mahukuntan ƙasar. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto.
Kwana guda bayan da 'yan tawaye suka kutsa cikin birnin da ke gefen tafkin Kivu, masu zanga-zanga sun kai farmaki cikin harabar ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ofisoshin jakadanci da suka hada da na Ruwanda, Faransa da Amurka. A ranar Litinin da ta gabata mayaƙan M23 suka shiga birnin Goma a fito na fito mafi muni tun daga shekarar 2012 na cikin rikicin da aka shafi shekaru 30 ana yi, wanda ya samo asali daga kisan ƙare dangi na Ruwanda da kuma rikicin wanda zai yi iko da ɗimbin albarkatun ƙasa da Congo ke da su. Gwamnatin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo ta ce dakarun Rwanda suna cikin birnin Goma inda suke taimakawa 'yan tawayen M23, a yayin da Rwanda ta kare kanta tana cewa matakan kariya take ɗauka saboda barazanar da take fuskanta daga 'yan tsagera a Congo. Gwamman dakarun Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo sun mika wuya, amma wasu sojoji da mayaƙan sa kai suna ci gaba da turjiya, a cewar mazauna yankin da wasu majiyoyin Majalisar Ɗinkin Duniya.
Shugaban Kenya William Ruto ya ce tashe-tashen hankula da sauran matsalolin tsaro na daƙile ci gaban Afirka ta hanyar janyo wa nahiyar tafka asarar dala biliyan 18 duk shekara game da ta gayyara miliyoyin mutane. Shugaba Ruto ya bayyana haka ne a birnin Nairobi yayin taro kan shirye-shirye yi wa tsarin ayyukan ƙungiyar ƙasashen Afirka AU garan Bawul domin dacewa da ƙalubalen da nahiyar ke fuskanta. Farfesa Kabiru Isa Ɗandago masanin tattalin arziki ne a Najeriya ya yi tsokaci kan wannan koma baya da nahiyar ke fuskanta.
Wanda in zaka canja ta zuwa naira ba, kana magana wajen naira tiriliyan 30 ne kuma fiye da haka. A ce duk shekara ana wannan asara. Abubuwan da suka kawo waɗannan hali na asara da ake tafkawa a ƙasashen Afirka suna da yawa. Kaga na farko, wannan matsala ita ce tafi kowanne girma, rashin shugabanci na gari a ƙasashen Afirka. Na biyu kuma, shi kanshi wannan harkar demokuraɗiyya ɗin nan ba ta dace da yanayin 'yan Afirka ba. Demokuraɗiyya ce wadda shugabannin namu suka ture wasu tsare-tsare irin na rayuwar 'yan Afirka. Sannan na uku kuma, kaga akwai isho na jahilci, jahilci da ya yi kanta tsakanin jama'a, domin su wanda suke shugabanci mafi yawansu ba sa so mutane kansu ma ya waye, ba sa so mutane su samu ilimi. Inda su shugabannin Afirka za su yi wa kansu faɗa, su 55 ɗin su za su dawo tunanin kawai da su inganta rayuwar al'ummarsu.
Farfesa Kabiru Isa Ɗandago masanin tattalin arziki a Najeriya. To har yanzu labaran na zuwa muku daga nan sashen Hausa na RFI. Hukumar kula da shige da fice ta Amurka ICE ta ce a jiya Litinin kaɗai ta kama bakin haure 1,179, wanda shine adadi mafi yawa da ta kama a rana guda. Lamarin da ya haddasa adadin bakin haure da ta kama tun bayan rantsar da shugaba Donald Trump a makon da ya gabata ya zarce 3,552. Ka misali ya haɗa mana rahoto.
A cewar alkalman da hukumar ke wallafawa a shafinta na X, a ranar Alhamis ɗin da ta gabata mutane 538 ne suka kama, sai kuma ta sake kama wasu mutane 593 a ranar Juma'a, sannan sai mutane 286 a ranar Asabar. Har wa yau, jami'an hukumar shige da fitin na Amurka sun kuma kama bakin haure 956 a ranar Lahadi. Sai kuma kame mafi girma da suka yi a jiya Litinin na mutane 1,179. Gwamnatin Trump dai ta sha alwashin kwashe bakin haure da kuma masu neman mafaka ba bisa ka'ida ba a ƙasar. Tun bayan rantsar da shi da aka yi, an kama sama da adadin waɗanda aka saba kamawa a kowace rana a gwamnatin magabacinsa Biden, wanda bai wuce mutane 310 ba a kowace rana. Tuni dai Amurka ta fara turawa da wasu da aka kama wasu ƙasashe, domin ko a jiya Litinin sai da wani jirgin soji ya kai wasu ƙasar Guatemala, kwana guda bayan musayar yawu da Colombia da ta ki amincewa wani jirgi ɗauke da 'yanci rani da Amurka ta kwaso ya sauka a cikinta.
Prime Minister Serbia Milos Vucevic ya yi murabus a wani yunƙuri na kwantar da ƙurar tukunno kai a siyasar ƙasar baya ga zanga-zangar ta ɓalle saboda riftawar wani gini. Riftawar ginin da ya afku a watan Nuwamba ya janyo asarar rayukan mutane 15 a arewacin birnin Novi Sad, inda ya haddasa wa shugaban yankan ƙauna daga al'umma. Shugaban ƙungiyar Hezbollah Na'im Qasim ya ce ba za su amince da duk wani yunkuri ko dalilin neman tsawaita wa'adin janye sojin Isra'ila daga kudancin ƙasar Lebanon ba. Matakin da ya ce ya saɓa wa yarjejeniyar da suka cimma a makonnin baya. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun a ranar Juma'ar da ta gabata, Isra'ila ta sanar da cewa wa'adin janye dakarunta daga kudancin Lebanon zai ƙetare kwanaki 60 da aka tsaida a cikin yarjejeniyar tsagaita wutar da ta kulla da Hezbollah. A cewar Isra'ilar, matakin nata ya biyo bayan gaza cika dukkanin sharɗin yarjejeniyar tsagaita wutar daga ɓangaren Lebanon. Sai dai yayin watsi da matakin Isra'ila cikin saƙon muryarsa da aka naɗa, jagoran Hezbollah Na'im Qasim ya ce tun da jimawa suka samu bayanan tayin tsawaita lokacin janyewar dakarun Isra'ila zuwa ranar 28 ga watan Fabrairu da Amurka ta gabatarwa jami'an Lebanon, tayin da Qasim ya ce sun yi watsi da shi. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ma'aikatar lafiyar Lebanon ta ce sojin Isra'ila sun kashe akalla mutane a karin Isra'ilar suka hana fararen hular komawa bayan da suka jinkirta janyewa daga cikinsa a ƙarshen watan nan na Janairu.
Shugaba Emmanuel Macron na Faransa zai kai ziyara gidan adana kayan tarihi na Louvre domin sanar da makomarsa a yau Talata, bayan da daraktan gidan mafi ziyarta a faɗin duniya ya miƙa buƙatar inganta gidan saboda jin daɗin masu kai ziyara.